Maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tsora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa sashen Arewa Technology TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sannan a danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. In ba ku manta ba, a wannan channel muna gabatar da darasa akan Penshop Coin. Ba dan komai ba saboda Penshop Coin muna da tabbacin Allah yadda coin ne wanda zai kasance zai azarta mutane da yawa a cikin Afirka gaba ɗaya ma. Mu coin ne mai kyau wanda already wannan bayanai a baya din na riga na muku su. To a gaskiya coin ɗin ana samun ci gaban da muna so ne duk wanda bai siya ba ya zama to ya siya. Wanda kuma already yana da shi, muna da so gaskiya ya ƙara, saboda gaskiya za a samu arziki da wannan coin. A yanzu zancen da ake a kan wannan coin, ana ƙoƙari na ƙara listing ɗinsa zuwa wasu a exchanges ɗin bayan ita wannan a webs exchange da kuka san wannan coin yana cikinta. A yanzu, a jiya zuwa yau, har yanzu ana nan ana voting akan Binance za su karɓi a Penshop coin. To shine ake voting. Saboda haka shi ma link din voting din zamu ajiye muku shi akan description na wannan video, domin kana da buƙata ka je ka yi musu a wato ainihin voting akan shi Penshop coin a kawo shi ita wannan a Binance. A cikin exchange da ake da tabbacin Penshop zai shiga ciki kwanan nan Allah da akwai ita Binance, akwai ita Phemex, akwai AAX, wanda mun jima muna muku batu akan a Penshop coin zai je ita wannan AAX exchange. Akwai Probit, ita ma exchange, wanda duka coin ɗin nan muna da yaƙinin in Allah da nan da ɗan wasu kwanaki zai kasance a cikin ita wayannan a exchange. In ba ku manta ba, sanadiyar smart coin, smart key coin, mutane sun azurta da yawa, tun da na san da yawa duk wani mai harkan cryptocurrency zai wuya bai san smart key coin ba. An samu arziki da yawa a smart key coin. Saboda wannan coin na Penshop muna da tunanin, muna da kuma tabbaci in Allah da zai zamanto ɗaya daga cikin wanda ya fi a smart key mutanen da zai azarta. Saboda shi ko a yanzu Penshop coin, daga lokacin da na fara muku videos akan shi Penshop zuwa yanzu, wanda ya mallake shi in dai ta haife shi ya ci riba. Ya danganta da nawa ka siya. Duk da ba ma so a yanzu ku zamanto kuna siyarwa Penshop coin ɗinku, shine muna so ku yi holding ɗinsa ne daga yanzu zuwa wani lokaci, in Allah da Penshop zai bada mamaki. Har a yanzu ba dama ce ta ƙwace wa mutane ba. Har a yanzu muna tafiyar da shi Penshop coin akan ₦7 ne, saboda daga lokacin da na fara muku a bayani akan Penshop zuwa yanzu, daga lokacin ke ga lokacin 11 muke sai da shi, ya dawo 15, a yanzu gashi ne ya tafi 17. Kaga duk wanda ya siye shi ₦7 ko 11, a yanzu in zai sai da shi har 20% zai samu riba ni mai yawa akan shi wannan Penshop coin. Saboda kar ku manta, in har kuna so ku siya, za mu ajiye muku number agent din a description da comment na farko, domin anan za ku samu a bayanai a gurinsa da kuma ƙarin bayani kuma ku saya. Duk mai buƙatar contact address, da akwai group ɗinmu na a Telegram da kuma wallpaper, zai iya samu a nan domin neman ƙarin bayani akan shi wannan Penshop ko wani makamancin haka. A yanzu za ka iya samun Penshop ɗin duk lokacin da kake so. Saboda haka kar ka zamanto mai nauyi ko kuma wajen wani a makamancin haka, ya zamanto ka yi ƙoƙari ka saye shi daga yanzu zuwa wani lokaci Penshop zai iya tashi. Don duk inda ya shiga cikin wayannan exchange da nan kuma bayani a farko, gaskiya you are sorry in dai baka siya ba. In kuma ka siya, ina mai taya kamar na gaskiya, saboda already zaka samu arziki ne mai yawa kuma zaka samu kuɗi. Ya danganta da nawa ka siya. Already mun ce duk wanda ya siya adadin yadda ya siya, already in dai agun agent ne, za a bashi na adadin yadda ya siya da kuma percent. Misali ka siya na 100,000 for example, za a baka na 120,000 har 20% ɗinka kenan. In na 5,000 ka siya, za a baka na 6,000 har 20% da ka siya. Ya dai danganta da ko na nawa ka siya. Shine batun da nake a yanzu. Saboda haka kar ku manta, in dai yau ne farkon zuwan ka wannan channel, zaka iya mana subscribing domin ƙarin bayani ko kuma samun wasu abubuwa makamantan haka akan coin ko akan wani a technology ko kuma akan a zamantowa yadda za a yi kan yi making money online. Kamar a kwanan nan muna muku bayani akan PG Best. Domin Allah ya nan da kwana 2 za mu dora muku akan PG Best. Eh, za mu dora muku akan shi ma wannan PG Best domin ku zamanto kuna making money ta cikin sa, dan ana samun kuɗi shi ma sosai ta cikin shi. A yanzu dai ga shi wannan Penshop coin, a za mu iya ce muku shi kenan ma.
Duk wani mai buƙata zai iya samun agent din ta wannan number da zan ajiye muku a cikin description da comment na farko domin ya nemi wani ƙarin bayani ko wani abu makamancin haka. Ga duk kuma wanda ya kasance a bai san yadda za a iya zamanto yana saving wannan coin din ba, zai je ne Play Store ya ɗauko ita wannan Webs Exchange domin ya zamanto ya dora wannan ɗinsa ya buɗe ta. Za mu ajiye muku ita ma link ɗinta a cikin comment da description na farko don ku zamanto kun ɗauko ita wannan ita exchange da za ku ajiye ita wannan a Penshop, don dole sai da ita. A yanzu ita ce da mu. Na faɗa muku za a yi expanding ɗinsa nan ba da jimawa ba, dan ana nan ana voting ma a yanzu na shi a Binance, dan kun ga duk wani coin da ya je Binance already ya gama ya tafi. Za a kai shi Phemex, za a kai AAX da kuma ita wannan exchanger da na baku bayani akai. Saboda haka dai ku manta da danna mana subscribe dan samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora.